Ya zo ya tsaya musu takarar gwamna a Kano a yanda ake tattaunawa. Kuma wannan ba ƙaramin tunani ba ne, saboda Nasiru ina da kwarjini, Nasiru ina da mutunci, malamai suna son Nasiru, 'yan kasuwa suna son Nasiru, ka fahimta, talakawa suna son Nasiru. To babu wanda za a yi ture kaza ɗebe kwai in rangaɗa wannan gwamnatin da ƙasa, billahi lazi sai Nasiru. Kuma dama ka san 'yan APC ɗin nan tsohuwa ba a yi da su fa, wannan gwamnan babu ruwansa da su.
Su suka faɗa haka?
Shafi
Tunda kai baka cikin waɗanda suke bin gwamnatin.
Amma Amma da yana cikin APC, tun da ni 'yata ce, ni da ni aka halicce ta.
Eh, amma ka nisanci gwamnati.
Eh, dole nisanci gwamnati, saboda ni ba na yarda a yi kama karya da ni, ba na yarda a yi amfani da ni a ci amanar talakawa. Don haka na ƙi gwamnati, kuma ina ƙin gwamnati, kuma har abada gwamnatin jihar Kano ba zan so ta ba, saboda ba ta son talakawa. Gwamnatin jihar Kano ba zan ba ta goyon baya ba, saboda ba ta ba talakawa goyon baya. Gwamnatin jihar Kano ba zan goyi da bayanta ba, saboda a ɗaura kashi ko a ɓata igiya.
Menene ya alamta ma cewar wai ba a yi da 'yan tsohuwar gwamnati, 'yan tsohuwar APC?
Na fi kowa sani, saboda ni ɗan APC ne na halak. Shi yasa na san ba a yi da su. Kuma da zaka ga wannan alama, duk 'yan takarar da aka tsayar, shi kansa jagoran na da Ganduje, ai ina son ɗansa ya tsaya takara Tofa, Dawakin Tofa, Rimin Gado, amma wallahi bai san lokacin da aka fitar da 'yan takarar ba. Duk lokacin da gwamnan jihar Kano ya tsaya da mutanensa ya tsaya, aka fitar da 'yan takara gaba ɗaya ba tare da sanin mutanen tsohuwar APC ba. Haka kuma yanzu ake yi da su, haka ba a yi da su. Don haka su kaɗai ma jarin da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne mu rangaɗa wannan gwamnatin 2027 da ƙasa, sai mun tumurmusa ta bi iznillah da yawan ƙuri'a. Don haka wannan gwamnatin, duk mutumin da igoyi da bayanta, to wallahi baya ƙaunar talakan jihar Kano. Saboda ba don wani abu ba, gwamnatin da ta hana mutane ruwan sha, gwamnatin da ta mai da yara 'yan garuwa, ta mai da mutane 'yan garuwa manya, ƙarfe 2 ka duba ka gani, za ka ga mutane a gindin tuka-tuka. Yaro ya ɗauko bokiti ina gyangyaɗi, wani zubin ma layi sai ya zo kansa ina bacci, bai san abin da yake ba. Gwamnatin jihar Kano ta janyo wannan. Gwamnatin da ta wadata mutane da ruwan sha, ita za mu zaɓa.
Yanzu wannan borehole ɗin da aka ce za a yi, shi ma duk ba zai taimaka wajen kawo ƙarshen wannan kukan da kake cewar babu ruwa, babu ruwa?
Ina zuwa tukunna. Wallahi ba zai taimaka ba, zancen banza ne, zancen a to ai ko lokacin Malam Ibrahim Shekarau, lokacin da na ga Musa ina ƙarƙashin ministry na menene?
Raya karkara.
Na raya karkara. Tun da na ga ana sa wannan, ana yin wannan tuka-tukan ko ina, an ce za a yi wajen ɗari kaza, na ce to billahi lazi babu ruwan sha a Kano, ruwan flashin ne, kuma bai zama flashin din ba a lokacin Shekarau.
Wai yanzu ma kana nufin ba wannan na ko ta kwana bane dan kafin lokacin wata 8 ta cika?
Wallahi bari in gaya ma, wata 8 ɗin nan, talakawa i fita daga zuciyarku, ƙarya ce da yaudara irin ta gwamnati ta APC, amma ba cika alkawari za ta yi ba. Washe za a zo a ce five five tsofaffi an haƙe su, an sa sababbi a wata nawa, sannan a zo ƙananan five five da za su shiga unguwanni, da za su shiga gidajen mutane, sannan a zo a ce an gyara, sannan kwaltar da za a ringa haƙewa a sa five, saboda wani five ɗin dole five five da yawa sai ka taɓa kwalta. To duk wannan aikin sai a ce za a yi muku shi a wata 8, saboda ku hankakin takara ne, gwamnati ta ƙare, za ta yi yaudara ta yaƙin neman zaɓe da wannan ƙaryar wofi. Ku zo ku ce wai wannan gwamnatin ta APC za ta yi muku magani? Ba abin da za ta yi muku magani sai ƙarya da yaudara a cikin siyasa. Don haka kar ku yarda da duk maganar da gwamnati ta faɗa, yaudara ce, ƙarya ne, siyasa ce, kar ku yarda da ita, yaƙin neman zaɓe suke yi. Billahi lazi ba za su cika muku alkawari ba. Ina tabbatar muku.
Amma kwamanda, Waccan magana da ka faɗa akan cewar akwai yiwuwar za a samu daidaito tsakanin jam'iyyar ADC da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Gaskiya ne.
Wannan wani wasu suna ganin kamar fa labari ne fa irin na ƙanzon kurege, tunda shi tuni an ba shi takararsa ta sanata a jam'iyyar NDC da yake ciki a yanzu.
Alhaji, mutuƙar ADC, mutuƙar ND ADC za ta ba shi takarar gwamna, ya wurgar da waccan maganar sanata.
ADC. Ya wurga.
Ai ya wala ya wurga, ya fi ƙarfin nan Nasiru. Ina da magoya baya. Ni ma kaina kwamanda magoyin bayansa ne.
Za ka zaɓa misali idan da za a
Kuma zan ba da umarni a cikinsu, ko shi ko kuma wannan na Gwarzo, wane ne?
Comrade.
Kwamarat. A cikinsu su biyu, wallahi zan ba da gudunmawa 100%.
Saboda abin da yasa Nasiru ina da yadda da mutane, kuma Nasiru mutumin kirki ne. Nasiru ba za ka taɓa jin ya haɗa fitina tare da addini ba, kuma kaga ɗan Tijjaniya ne, ni kuma kaga Ahlus Sunna ne ni. Amma ina tabbatar maka zan zaɓi Nasiru, kuma zan sa Ahlus Sunna su zaɓi Nasiru, saboda ya cancanta, mutum ne mai tausayi, mutum ne da yake da kamala ta mutanen arziki. Don haka Nasiru, wallahi ka tafi afuwajan afuwajan, mun baka izinin ka je ADC ta baka takarar gwamna, ka fitar da 'yan majalisar ka na tarayya, ka fitar da 'yan majalisar ka na jiha. Ina ganin cewa ma kusan Allah zai taimake mu. Wannan abin da muke cewa sai duk ɗan takara sai ya zo ya ce zai raba mu da daba da ruwan sha, wataƙila akan ka addu'ar za ta fada.
Amma ba in gizo mai kan turuwa kuke neman ku yi masa ba, ya saki reshe ya kama ganye, ga waccan ta nuna a hannunsa.
Ai Wannan billahi lazi shine reshi wannan ADC. Idan Nasiru ya tsaya takarar gwamna, ai za ka ga cewa wannan 'yan sabuwar APC wallahi ba za su iya bacci ba, saboda sun san mai wujijjiga su, mai wanda zai raba su da gwamnati ya shigo, an ba shi takarar gwamna. Ai mutane da yawa yanzu a jihar Kano, je ka tambaya kuturinka nawa, za ka ga Nasiru ɗin nan wallahi da aka ambata yanzu tuni siyasar Kano ta fara canza tun ma kan ya shiga ADC ɗin, tun kan ya shiga. Kuma Allah Ubangiji zai ba shi nasara, saboda mai haƙuri ne, mai juriya ne. Mutanen Kano suna tare da Nasiru, ina gaya maka gaskiya, saboda haƙurinsa, saboda juriyarsa. Kuma Nasiru ɗan kasuwa ne, ba ɗan siyasa kawai ba.
Amma fa kwanan nan fa hukumar zaɓe ta ce fa tuni fa maganar yin zaɓen fidda gwani ta ƙare tun a ranar 30 ga watan
Don Allah Da Allah zancen banza ne, baka ga kotu ta yanke hukunci ba, ta ce aina ba ta da wannan hurumin. Ba ta da wannan hurumin. Hurumin da take da shi kawai jama'iyya ta kai musu ɗan takara su karɓa. Sannan su je su yi bincike, DSS su yi bincike. Idan daga nan ina da laifin da ba zai zama ba, sai su sake canzawa.
Yanzu zaka goyi bayan ya karɓi takarar da za ta tabbata a take waɗanda su kuma suke cikin jam'iyyar suka jima tsawon lokaci suna fafutuka?
To dakata ka gani. Ai da me menene da me kama ake kota. Wasu da suke cikin jama'iyyar APC da su aka gina ta, mai amfanin su a game da jama'ar da za a zaɓa. Ba magana ce ake magana ta cewa ka daɗe a cikin jama'iyya ba, magana ake magana ta capacity.
Waye zai iya?
Waye zai iya, waye ike da mutanen da za su mara masa baya ya iya. Nasiru ina da mutanen da za su mara masa baya ya iya. Masu kuɗi za su fito da kuɗinsu akan Nasiru domin sun san hannun jarin da za su saya na gwamnatin ta kafa a ringa ba su kwangiloli su ci riba ta zo. Nasiru mai tausayi ne, Nasiru jarumin gaske ne. To don haka muna kira ga Dr. Nasiru Gawuna, wallahi ka ji wancan kiran na jama'iyyar ADC, ina tabbatar maka wallahi ita ce mafita a gare ka, ina tabbatar maka. Don haka muna farin ciki, kuma wannan abin a tabbatar da shi da gaggawa. Nasiru, Allah ne Ubangiji yasa za ka zama gwamnan Kano, shi yasa Allah ya kawo wannan sila. A daidaita da kai, kar ka yadda a yi maka an gaza mai kan turuwa, ƙarya ne da yaudara. Fito takarar gwamna ka ruguza wannan gwamnatin ta APC, gwamnatin maƙaryata, gwamnatin da ba ta iya ba da ruwan sha, gwamnatin da ba ta iya ba da ilimi, gwamnatin da ba ta iya ba da magani a asibiti, gwamnatin da ba ta iya hanyoyi, gwamnatin da take zuwa take farofaganda, take yaudarar mutane da wata kwalta banza, baƙar kwalta mai arha. Wai a ce wai ai muna gyara birni, a to mutanen ƙauye mai suka yi maka? Me kai musu? Suna nan cikin rubuɗi, suna nan wani wajen mota ba ta shiga, sai dai da tantan suke amfani, tarakta a mata bodi ta ringa ɗebo mutane daga lungu tana komowa da su kan hanya.
Kwamanda.
Mutanen ƙauye me suka yi maka?
Da ike kaci.